عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثرهم إلى يوم الدين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد مصطفى صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، ألا وإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة صاحبها في النار، أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Bayan godiya ga Allah ga salatin sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda aka saba ana gabatar da darasi irin wannan lokacin, kuma haka Allah ya kaddare haduwar mu da ku. Idan ba a manta ba, darasi wanda ya gabata mun tsaya a daidai hadisin Abi Sa'id al-Khudri, ko ba ka ba? Radiyallahu anhu, anna sallallahu alaihi wasallam qala: la tubi'u adh-dhahab bil-dhahab illa mislan bi misl. Na'am, na'am. Ne gaja? طيب، يومنا nawa ga watan al-Muharram? Muna 15 ko? Ha? 12 ko 15? 12. Ha? A tanan ranar 9, Talata, 10, yau me? 13. 12? Na 12 ga watan 1 na shekara ta 1446 na hijira daga Makka zuwa Madina. Kuma haka muna wancan watar sha nawa? 18 ga watan 7 na shekara ta 2024, sahhal khabar. Malai ce an karɓo hadisi daga Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu anna Rasulullah sallam qala: la tabi'u adh-dhahab bil-dhahab illa mislan bi misl. Kadda ku yi cinikin zinariya da zinariya illa mislan bi misl, kadda ai ƙari. An gane? Kadda ai ƙari da zinariya da ‘yar uwarta, dukkansu illa su ɗai ce. Ababe idan sun yi ittifaki a jinsi, an gane? Inda sun yi ittifaki a jinsi kuma illa su ta zamanto ɗaya, an gane? To haramun ne a yi ƙari, kuma dole ne a yi hannu da hannu, hannu da hannu. Kaga kamar sefa da sefa, jinsin su ɗaya ne, ko ba ka ba? Jinsin su ɗaya ne kuma illar ɗaya ce. Me illa? Illan da ta haramta a yi ƙari me? Ha? La, la, la. Ba kalar su ɗaya ce. Ai jinsi shine ke nuna kalar su ɗaya ce. Banda jinsi akwai kuma wata illa. Na farko, ababen dole kasance jinsin su ɗaya ne, sannan sun yi tarayya a illar ko ba su yi tarayya ba. In suka yi tarayya a illa, to haramun ne a yi ƙari, haramun ne a samu jinkiri ta fuska guda biyu. A ga na farko, wannan sefa ce, wannan ma sefa ce. To illan da ya haramta a yi ƙari me? Ha? La, la, la. Astaghfirullah. Yanzu misalin shinkafa da shinkafa, ka bani mi mai tsakuwa kwano 2, na baka mai kyau kwano 1, ya halitta? Dan me? Saboda jinsin su ɗaya ne, wannan shinkafa ce, wannan shinkafa ce. To me illa? Illan da ya haramta haka ɗin. Na farko mun samu jinsi, abu na biyu dole mu samu illan da ta haramta. Me illan ta haramta? La, la, astaghfirullah, wannan ba illa ba ce. Har yanzu ba ku fahimci babin da muke ciki ba, malam. Illan da ta haramta shine wannan ana auna shi, wannan ma ana auna shi. Dole ne ababe su yi ittifaqa fil jins summa fil illa. Talib ilm, dole ka fahimci wannan qadiyyar, malam. Amma kullum ana karatu haka kuran ana tafiya, malam, wannan masa'ib diya ne, malam. To me bambancin bai'ul ina da bai'ut tawarruq? Mutum ɗaya zai ba da amsa, ya ɗaga hannu. Bai'ul ina da bai'ut tawarruq. Kuma me ma'anar man ba'a bai'atayn fi bai'a? Duk mun yi wannan darasin. Ha? Ko kuran kuna son mu yi irin darasa na da dai izala, kuran a tatsuniya da wannan ana ta ihu ana ta wannan ba kus. Ha? Wannan kurin surutu ne na jahilai, malam, ba karatu ake, malam. Dan in an tsaya ana zunzurutun karatu, malam, diya gudu za su. Dan karatu ba daɗi ba ne gare shi, amma tatsuniya daɗi ne da ita, malam, ku ta shan dariya. Ha? To wa zai ba mu jawabi? Bai'ul ina me ake nufi da shi? Satin da ya wuce mun yi bai'ul ina, mun yi bai'ut tawarruq, wa mal farqu bainahuma?
Bancin haka nan kuma mun yi masail da yawa masu amfani wanda duk za mu tambaye ku ɗaya bayan ɗaya. An ba ku riƙe ba a gaban nan ba za mu yi karatun ɗaliban ilimi, kwarin na awamu za mu yi, kwarin mu ta tafiya. Ha? To me ma'anar hadisin da muka karanta, man ba'a bai'atayn fi bai'a? Malamai sun mai fassara guda biyar, fassara ɗaya kawai muke so.
Kamar kasuwanci cikin kasuwanci.
Kamar kaga.
Kamar yanzu sai shinkafa, amma ban ɗauka ba, yana nan waje.
Aha.
Sai ci riba a kai sai ka
La la, abadan. Wannan bai' qabla al-qabd ne yake ce masa, ba man ba'a bai'atan fi bai'a ba. Surat man ba'a bai'atan fi bai'a babu wanda ya ba da amsa. La hawla wala quwwata illa billah. Sannan mu zo bai al'ina, sannan mu zo bai'u tawarruq, don mu yi bayanin su. Sannan kuma mu zo mu yi bayanin, na'am. Tayyib, tunda kun kiyaye haka kuke son kawai mu yi karatu mu ta tafiya, babu wanda yake riƙe, ba wanda yake muraja'a. Yanzu inda wani abu ne na an taba wasu ne malam, yanda mutane za su haddace, don ka san mutane ba karatu suke so ba, ba karatu suke so ba. Yanzu malam cikin darasin in ya zage shugaba malam, za ka ni mutum 100,000 sun saurare, amma an taba Allah, an taba manzon Allah, an yi kaza, an yi bayani a sunna, babu man yarfa ilaiha ra'san. Allah samu gani. Malace la tabi'u adh-dhahab bil-dhahab illa mithlan bi mithl. Kadda ku saida azurfa da azurfa, ma'ana sefa da sefa, an gane? Illa misl bi misl, sai daidai wa daida. Mutum ya kama maka jika 5 yana son canji, to dole ka bashi jika 5. Kadda ka ce yau a ƙananan sun yi tsada fa, don haka ba a samun su, ni ma na sha wahala daga nan sai da na hau mota na je garin Gamari tukuna na samu 'yan kankana naira 50 50 da wannan za ka ban ƙari na wahala ta, ko da ka sha wahala ba zan ba ƙari, riba ne, riba ne. Sai dai ka mun canji haka nan ko ka hana ni, an gane? Haramun ne a yi ƙari dan sun yi tarayya cikin ababe guda biyu, an gane? Akwai bai'ul jins, wannan sefa, wancan mami sefa. Illa ta biyu, ha, wannan makuɗi ne, wancan makuɗi ne, shine saman as-samaniyya. Illa shine samaniyya. Yanzu misalin shinkafa da shinkafa sun yi tarayya a cikin jinsi, wannan shinkafa, wannan shinkafa ne. Me illa? Shine ana auna shi. Abu in ba auna shi, ma'ana ana kilga shi haka nan kawai, ƙididdiga, wannan riba baya shiga ciki. Wannan shine abin da ake ci al'illa aljinsiyya, ittifaq fil jins wa mi wal illa, wal illa. Allah samu gani. Ha, wala tushiffu ba'daha ala ba'd. Annabi ce kadda ku yi ƙari idan sun yi ittifaqi cikin illa da jinsi, wannan sefa, wannan sefa, kuma illan da ta haramta su, wannan kuɗi ne, wannan mami kuɗi ne, ka ai ƙari. Da an yi ƙari an cimi, an cire ba, da an yi ƙari an cire ba. To idan jinsi ya bambanta, wannan sefa, wannan naira, ya halitta ai ƙari, amma bai halitta a samu jinkiri ba. Haramun ne a yi mi? A yi jinkiri. Misalin yanzu ka sayar da kaya, ka sayar da min kaya jika 50, na ce na saye shi a jika 50, ran da zan kama kuɗi naira zan kama ka, ya halitta ko bai halitta ba? Ya halitta mana. Na saye shi a jika, na sayi wannan salon jika 50, na ce amma da sharaɗi ni ban da sefa, naira zan kama ka bayan la'asar. Buga naira ka nawa ce? Ka buga 3,000 3,000 jika ɗaya, kai mai son banza. Eh, sai kaga kuɗin da ya kace shikenan ba la'asar ba sai jibi maka kama. Me hukuncin wannan jirgin? Haram ne, haram ne, an cire ba. Daga annabi ya ce idza ikhtalafat al asnaf fa bay'u kayfa shi'tum, amma bi shart idza kana yadan bi yad. Allah ku ji tsoron al'umda wannan akai ya kamata ku hada ce ta mana, dan babu littafi ƙarami daidai ɗalibin ilimi kamar umda su Bulughul Maram mana. Amma yau ɗalibai malam ba su karanta ko arba'una ba akan malami, ba su karanta ko ashmawi akan malami dan wa musulmi, ba su karanta risala ba. Mutum zai je Bukhari, to Bukhari ma duk bin Rayuwarsa a Bukhari ta kare, kai kuma kashi ta nan zaka fara. Yaushe gari zai waye maka? La haula wala quwwata illa billah. Bukhari mas'ala ta buyu zai kawo maka ita cikin kitabun nikah malam. Yaushe zaka ga fahimci Bukhari? Ba abin da zaka fahimta a ciki. Ko sai da alfahari kai ga na karanta Bukhari da an tsare ka ido kuru-kuru. Ba ka ya bambanta tsakanin me tawarruk ko ina. Kurin kana ce na karanta gurin malam wani ne. Sunanka na karanta. Allah sa mu gani. Tayyib. Muna cikin wata mas'ala? Na'am. Yadan biyadan. Idza ikhtalafat al-asnaf, idan jinsin ya bambanta, wannan naira wannan sefa ne gare ka, ka zo kana da sefa, ni kuma naira ce gare ni. Annabi ya ce fa bai'u kayfa shi'tum, ku yi ciniki yanda kuka dama. Kana da jika ɗaya, nace maka ina da naira, nawa zaka sayi naira ta? Nace maka 500,000. In ka amince shi kenan, yadan biyar, na damƙa maka damƙa mani, ba jinkiri.
Kamar malam yanzu wanda aka ba da misali da salula.
Na'am.
In kai tsaye ne haka.
Kamar kaka.
Kamar na saya jaka 50, amma duk a jaka ɗaya dubu.
Ha?
Misali ka ce na sayi salula jaka 50.
Na'am.
Amma duk jaka ɗaya a dubu.
A 3,000. In ya amince dan mai ciniki ne. Ba illa. Naira kamar kaya ce malam. An gane, inda ka amince, ka ce mini mi, naira ka canji yau a gari nawa yake? Kaza da kaza yake, amma ni ba zan canza maka ba, sai dai in za ka sayi naira ta akan 2,000 biyu, ka amince, in ka amince khalas. Yardar ka kawai ta yi wannan abu, amma in dai baka sani ba, na da wani damfara ce. Amma ka sani cewa ni ba zan canza maka ba, a gari kace mini ana canza jika ɗaya 1,000, 2,500. Na ce ni ba zan canza maka ba, in kana son 2,000 biyu kawo. Ciniki ne. Me illas? Babu. In ya kasance yadan bi yadan, fa bai'u kaifa shi'tum, walakin yadan bi yadin. Ka zo ka siya salula, ka ce jika 50, bayan la'asar zan kawo maka naira. La, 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 la. Wannan haram ne. Me ya haramta abin? Ha? Jinkiri. To yanzu bai halitta ban zo sai sallah a bashi jika 50 ce sai bayan wata.
A wannan bashi kenan, bashi.
Bashi.
Bashi wannan ai ba ruwa bashi.
Ha?
Wancan ma ba bashi ne.
La, la, ko da bashi ne, bashi ne ma. Bashi ba ciniki ba ne. Bashi ciniki ne, ana cinsa bai.
An ya sai bane ce zai kawo naira.
A'a, abin da ba ku fahimta ba, cinikin an yi a sefa haramun ne a kawo a naira. Dan canji ya shiga ciki. Canji kuma in ya shiga ciki dole mai hannu da hannu. Amma kace bayan Allah zaka, a'a, sefa zaka kawo mini. Sefa zaka kawo mini. Abdullahi bin Umar ya tambaye manzon Allah ya ce, a kasuwa kuntu ubi'u bid dananir wa akhudhu ad-darahim. Zan sayar ma mutum da sefa kuma na amshi naira. Annabi ya ce, la ba'sa ma lam yakun bainakuma shay. In dai hannu da hannu ne, kana tsaye, na sayar maka jika 50. Ya kace mini buga naira nawa ne? Na buga kaza ne, kash ka bani ga hannu, ya halitta. Amma a samu jinkiri, canji ya shiga, an samu jinkiri, an ci riba malam. Haramun ne. An gane ko ba gane ba? Kaifa kullum kuna ce kun gane. Ni ban taɓa ku ce ba gane ba. Na.
Malam, kamar shi bai al'aina wannan. Kamar in siya wani abu da tsada kuma da lokaci kamar kwana nawa ne ko wata nawa ne, sai in je in saida shi da sauƙi in yi aboki na da shi.
Na'am. Ka sai da gawa za ka sai da shi?
Na kamar misali ko dabba ko wani abu haka in siya.
Gawa za ka sai da shi? A gawa za ka sai da ta?
A'a, ba mai shi ba ne, wani daban zan saida mishi.
La, wannan ba bai ina, wannan bai tawarruq ake ce masa.
Na'am.
Yanzu misalin kamar na zo na ɗauki shinkafa a gurinka.
Na'am.
Shinkafa yau farashin ana sayar da jika 16 shi, ko ba ka ba?
Na'am.
Na sai bashi buhu ɗaya a gunka.
Na'am.
A ƙarshe sai na dawo na ce maka ni na yi nadama. Yanzu ka saida mun 16, amma ka ban farin kuɗi ga shinkafar ka, ka ban jika 10. Wannan ina ce haram. Idan ka je gurin wani ka ce to wane, ka san shinkafa ana sayar da jika 16, ka ban jika 10 na baka, wannan bai'u tawarruq, Ibn Taymiyyah ce haram. Dan saboda annabi ya haramta bai'ul muttar, dan uwanka mabukaci ne, dan haka ya karya farashi. Ka san mutum ba zai karya farashin abu sai in yana buƙata, ko haka ba? Kai kuma dan tsabar me san banza sai ka ce to amshi ga jika 10 daga kuma ka sayar da jika 16. Ibn Taymiyyah ce wannan haram ne, bai'u tawarruq. Wasu malamai sun ta akan me halal ne, amma qaul Ibn Taymiyyah arjah.
Saboda Allah yana son tausayi a cikin lamarin musulmi, mu tausaye ma junanmu, wannan shine musulunci ma. An gane, wannan shine musulunci, ba kurin sallah da azumi ba. Lala, dan uwa musulmi, dan muslim akwai huquq wanda tsakanin ku malam, tausayi yanda Allah ya ce ruhama'u bainahum. Kuma musulmi shine wanda yake so ma dan uwansa alherin da yake so ma kansa. Amma musulmin da a kansa kawai yake fatar, sauran ƴan uwan shi ba ruwansa malam, to wannan ba mutumin ƙwarai ba ne. Wannan li'am ne, in suka yawaita a cikin mutane ruwa ma ba zai zo ba, hatsin kuma kwari cinye shi zai. Fara ma Allah sai ya sallata akan, dan alqulub sun lalace. Yau abin da ya yawaita a cikin mu malam, dan haka babu abin da yake albarka mana. La haula wala quwwata, Allah samu gane. Wancan na farko ina, wannan na tawarruq. In dai ga mutumin ne li sahibiha, wannan ina na sai maida maka ina ce. In kuma ga wani mutum ne tawarruq, kuma dukkan su haram ne, Ibn Taymiyyah ke. Saboda annabi ya ce la naha an bai'il muttar, mutumin da ya matsu kakka sai kayan shi, ka taimaka masa inda kai mutumin ƙwarai ne. Kai abu don huskar Allah, Allah sai ya maida maka abin da ya fi naka ma.
To in ya saya ya tafi da shi kuma har yau ya mai shi yana so ya saida shi.
Yana son ya saida maka?
Eh, bayan ya biya ka ya tafi da kayan shi, wasu gari kuma ya zo. Ya yana so ya saida shi.
Yana son ya saida shi. To diya daga cikin malamci ya halitta, tunda da kuɗi ya saye shi, a ƙarshe kuma ya buƙaci kuɗi. Amma kamar ihsani, kurin ka maida kuɗin yanda ya saye ka bashi. Allah zai albarkace dukiyarka. Haka sahabbai suke, amma mu ne li'amai ne malam.
Haka wani ya siya haka sai gobe ya kawo ya ce to ina so ya
Yau mutane ba su da qulub irin wannan. Wani in ka zo ka ce mashi na yi nadama ma malam, zai ce ba zan saya, don ya ƙara karya ka. Kuma annabi ya ce rahimallahu imra'an samhan idza ba'a, samhan idza ishtara. Annabi ya ce ya Allah ka shigar da shi cikin rahamarka duk mutumin da yake da daɗin ciniki, wanda yake da daɗin saye da sayarwa, da wanda kuma yake da daɗin biyan bashi. Annabi ya musu addu'a. Wani mutum ya ɗau bashin ka yana da ba zai biya ka ba, bai da daɗin biyan bashi malam. Wani kuma haushin ka, kai kana bin sa yana jin haushin ka, la haula wala quwwata. Dan tsabar kankanta da li'amanci malam. Ka ci bashi na kuma an mun gamu kana mun fuska, ji da Allah. Ha? Kuma babu wanda yake jin haushin ka kamar kai wanda ka bashi bashi. Kaga li'amai kenan, ƙananan mutane, ƴan ƙananan gida ba, wannan su ne li'amai. Kuma yau sun fi yawa a cikin mutane. To annabi ya addu'a ya ce mai daɗin biyan bashi, da ya samu kuɗi da gudu cikin fara'a zai kawo, har ma ya ce maka Allah saka ma da alheri, Allah ya albarkaci dukiyarka. Wani da ya ɗauka yake cewa Allah sa shago mai kulikulin kubra, dan tsabar, ha? Sigar malam, ƙaramin mutum malam. Da haka Laraba suka cewa ka ji tsoron sharrin wanda kake kyautata masa. Ittaqi sharra man ahsanta ilai. Duk wanda ka masa ihsani fa in ya tashi sharri baya raga maka malam, sai ya wanke ka, sai ya fede ka biri har wutsiya, har wutsiya. Ya ce jiya kana nan bakin talaka, yanzu dan kai kuɗi ne har maza ka ce ka isa maka ba mu bashi ne, in ba ma dan Allah ya kaddari cewa haka zai ce ma la haula wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Na'am.
Lokacin da ka sayi ga mutum, sai ka maida mishi a karya.
Ka ɗau bashi ga mutum, bashi sai ka zo kuma ka sayar masa, ka karya farashi a gare shi, shine bai ina. In ga wani ne bai'u tawarruq ake ce masa.
Ka ɗauko wajen shi ka kai wajen wani ka dawo kuma bai
Tawarruq ake ce masa ba. Ku rinka riƙe masail. Ilimi baya taruwa fa an ba a dawwana shi. Manya manyan malamai ma in sun ga malaman da sun fi su dawwana ilim suke malam. Amma ku ga kuna yanzu ba ku da jarin larabci. Balantana mi, ha? Wa'ancan Laraba ne ga jarin larabci na fitar hankali. Amma duk da haka suna tadwin al-masail su Ibn Usaymin. Su waye, amma kai yanzu ɗalib malam ƙarami da kace bakka tadwin masail. Ilimi malam aziz ne fa malam. Ilimi babu abin da yake da jijji da kai kamar ilimi malam. Baya rai karkatar da kansa zuwa gare ka, kai kaɗan wallahi, shi mawadaci ne. Dan haka Allah yake cewa ya Yahya khudhul mi kitaba bi quwwa, dole sai akwai jidd wa ijtihad. Yace ma Musa wa'mur qaumaka ya'khudhu, ha? Yace khudhul kitaba, ma amma Musa yace, ha? Bi quwwa yace masa, gagan saboda akwai jidd da ijtihad, Dole ne fa malam sai an hana ido barci, sai an yi muraja'a. Mas'ala guda ka yi muraja'an ta sau 1000 malam. Bai'u tawarruq, ma huwa bai'u tawarruq? Huwa bai'u kaza wa kaza. Ka yi muraja'an ta sau 1000 malam. Ko kuma zamna akai malam. Amma haka ina malam, masail ba sa zamana haka.
Wani zai siya kaya a wajen ka, ya je ya aiki da shi, abun da ya rage kuma sai ya kawo maka. Wani zai siya kaya.
Na'am.
Ya je da shi ya yi aiki, abun da ya rage kuma zai ce na maido shi.
Abin da la, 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 da kun yi ciniki kun rabu. Annabi ya ce mutum bai da dama, kai mai kayan bakka da dama ka maida, shi wancan bai da dama ya maida, sai in akwai illa. In akwai illa wannan babu dole a mayar da abin.
In ya yi aiki, abun ya rage, zai ce to za a maida mini. Za mu ce a'a, in za ka canja, in za ka aje kuma ka siya kaya da shi.
La, kai in ka amince mai kayan, misalin na sayi gurinka kaya, na je na yi aiki, akwai wanda ya rage, na ce ka saya, babu illa. Amma na rage na ce dole sai ka bani kuɗi na martaba, bai halitta ba. Ba zan baka kuɗinka ba, ka ga ƙara kuma na fi ka hujja har ga Allah. Amma yau musulmi sun jahilce mi? Sun jahilce musulunci malam. Illa sala, sallan ma illa man rahima rabbuka, ana yin ta ne malam, ba a san dokokinta ba. Yanzu da muna sallan wasu sahu tare muke tashi, tare muke tafiya, dan ba san sifatu salatin nabi ba sallallahu alaihi wasallam malam. Annabi yana tsaye zai ce Allahu akbar, kabbar, summa raka'a. Amma su haka ake sallah, la haula wala quwwata. Yau wasu suke da'awar malamai ba su iya sallah. Ka je ko ina ka faɗi shi. Mutum sai yayi ruku' zai kabbara ma, wace irin sallah ce wannan? Ta annabi Nuh ko ta annabi Adam? Ha? La haula wala quwwata illa billah. Masa'ib ihda tilwa al-ukhra. Ko in ka karantar da mutan sunna, wasu malaman ba sa tabbaka sunna malam. Gama gari ya za su, ba karatu suke ba wannan ba. Dan haka malam yau malaman sunna me ya tsufar da su? Gama garin sunna suka tsufar da su. Allah malam, kullum suna ce ja, suna ce baki. Kullum ana karantar da su, amma har yanzu malam, Allah da ya kyauta. Lamuran da ya ga su ga kamar su, mutum ba zai kawo maka mas'ala ilmiyya ya warware maka ita a bisa mi dokokin malamai. Kuran da kame kame ne. Duk wanda malamin da ya burge shi tare da shi nake, kuran son rai ne kawai, babu wani ilimi a ciki. Amma mas'ala ya kawo maka ilmiyya malam ya hallala maka ita, ya ce wannan hadisin ga abin da yake, wancan ya abin malam madogaran shi wancan, wancan malam ga abin da ya dogara a kai, ni kuma abin da na fi gamsuwa a kai na fi da na babu wani. Babu irin tullab malam. Allah sa mu gane. Tayyib, muna ina? Ya ce, wala tabi'u alwaraqa bil waraq, kada ku sayar da naira da naira, illa mislan bi mislan, sai daidai wa daida. Wala tushiffu ba'daha ala ba'd, kada ku yi ƙari akan naira, an gane? Kada ai ƙari. Dole naira 1000 ka canza mini ita naira 1000, amma ka yi ɗan ƙari ka ce canjin ya wahala, to an ci riba. Wala tabi'u minha ghaiban binajiz, kar ku sayar da me akwai da babu. Kuma haka canji ma dole sai an yi hannu da hannu. Da sai wannan da sefa in ce maka zan kawo maka naira ba al'asar haram ne. Dan canji sai an yi hannu da hannu. Na zo shagonka na sai mi? Na sai kayan jika 5, na baka jika 10, ta canjin sai an yi lada ɗan musulmi, an ci riba. Sai dai a tashi da babu sarf, akwai babu wadi'a. Wannan kuma wani abu ne mai zaman kansa, an gane? Tayyib.
Na ba da kamar jika 40.
Na'am.
Jika 10 ko kuma 45 misali. Wajen neman canji sai aka rasa sefa kuma babu naira, sai ce daga baya zan kawo cikon naira.
Aka yi mi?
Misali, in ba da rabi a sefa, sai rabin a naira zan ba da.
Duk me bambancin su da wacce matsala? Duk uwarsu ɗaya. Yanzu misalin ka sayi sallar na jika 50, sai ka ban jika 40, ka ce jika 10 zan kawo maka an jima bayan la'asar, amma naira zan kawo maka, haram ne. Haram ne, canji ya shiga kuma ba a yi hannu da hannu ba. Ba a yi hannu da hannu ba. Amma misalin mutum yana bin ka bashin jika 50, da ka zo shagonsa ka ce masa kana tsaye tare da shi, na baka wannan a jika 50 bashi sefa. Sai da ka zo ka ɗauka ka tafi, da ka zo biya, ka zo shago ka ce ban da sefa, naira zan baka, wannan babu illa. Tunda ka zo biya, to yanzu za mu yi canji hannu da hannu. In ka buga, na buga naira na ce nawa ne, ka ban naira na riƙe, wannan babu illa. Amma mu yi cinikin sefa ka ce ran da zan dawo zan kawo maka naira ko bayan la'asar, wannan haram ne. An yi canji ba a samu mi hannu da hannu ba. Amma ka ɗau a sefa, ran da za ka biya ka zo ka ce babu sefa, naira zan baka kai tsaye, ya halitta mu buga.
Bi si'ri yawmiha. An gane, a canjin yau, ba a canjin wancan ranar, la, a canjin yau. Ran da ka ɗauka sefa tana dubu dubu jika ɗaya, yanzu kuma ta dawo 500,000. A canjin yau za mu buga. Allah sa mu gane.
Dole ya zama akwai sharaɗi.
A?
Dole ya zama akwai sharaɗi.
Na me?
Kamar misali, zan kawo maka kaza, ga wani abu kaza, ga wani abu kaza. Alal misali akwai sharaɗi, kar ka kawo maka kaza.
La, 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 babu wani sharaɗi. Ka sai a sefa jika 50, sefa za ka kawo mani bayan wata, ka ce zan kawo maka naira, haram ne. Amma ran da za ka biya, ina bin ka sefa jika 50, da ka zo shago na ka ce to ban da sefa, buga a naira na ba kuɗin ka kai tsaye, ya halitta. Ya halitta. An gane farq bayan mas'alatain? Wasu ba sa bambanta, dan maja suke. Suke ce ko in ka zo ka tsaya bai halitta. La, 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 wannan canji ne, yadan biyadan, ya halitta. Ya halitta.
Bai yarda ba dole a bashi sefa.
Ya?
Ya ce bai yarda ba dole a bashi sefa.
Dole. Dole, dama yarda ka ce, in baka raza ce, in baka ko kama cinikin ma zai yi ne? Eh? Ba zai yi ba ai. Na'am.
Yanzu da muka yi ciniki jika 50.
Na'am.
In muka yi canji sai a zama to jika 150,000 ne. Sai a yi katari ni ina da 140,000, ban da 10,000. In na ba shi 40,000, 10,000 nan ya za?
La, la, haram ne. An yi canji malam, canji dole ne a yi hannu da hannu gaba kiɗa. Dala ɗaya in ya rage an cire ba. Bai yiwa ne. Bai yiwa ne malam. Tsoron Allah malam abu ne mai tsada fa malam. Allah. Da haka annabi ya ce 'yan kasuwa da wannan galibi fajirai za a tayar da su malam. Ba ruwansu da tsoron Allah malam. Kuma ba su iya, ba su san hukunce-hukunce na kasuwanci ba, suna mai. Kamar mutum ne bai iya tuka mota ba, in ya zo bai san ya lamari zai kasance. Ai ba ka gane akwai matsala sai in sun yi wannan da lange-lange malam. Wallahi malam, za ta yi gabas za ka yi yamma ba, a nan za ka gane akwai matsala malam. To haka idan baka san ciniki ba, haram zai rinka shiga cikin ka malam, ya zama to garwashin jahannama ne malam. Kuma at-tujjar yub'asuna fujjar yawm al-qiyamah. Yub'asuna fujjar yawm al-qiyamah. Babu kuma masu kafirce ma ni'ima kamar al-aghniya. Na'am. Alaikum salam wa rahmatullah.
Da ake kiran mai canji a ce mishi ya tura ma wani da maraice ko gobe
a kawo mishi kuɗi. In naira ce babu illa. Wannan kamar wakilci ne ka bani. Yanzu misalin kana gida sai ka kira ni ka ce mani in aika ma wani Kano naira 500,000, gobe zan kawo maka naira. Wannan aiki ne ka sani. Ce na maka aiki, in ka zo sai ka bani kowace naira 1000 za ka bani naira 20. Babu illa, aiki na muka, kuɗinka na tura su. Amma ka aika min naira 500,000, gobe zan kawo maka sefa, la, la, haram ne, bai yiwa ne. Sai dai ka rubuta a cikin salular ka, in kana da takarda kai kashe, sai ka tura mashi ka ce ka riƙe wannan takarda a matsayin ka riƙe kuɗin ne. Wannan babu illa. Saftaja ake ce mata. Eh mana, sefa babu illa. Eh mana, za ka rubuta, kana da ajiya a guri na sefa jika 500. Ka aika mini daidai canjin su ga wane, ga takardan ka riƙe, ko na mutu baka bi na naira, dole a cire sefar ka a baka. Ko da sefar nan ta tashi ta koma 5,000 5,000 jika, dole ka bashi sefar shi. Tunda ka tura mata takardar ya riƙe ba, wannan qabd ne, saftaja ake ce mata. Da Malikiya suna yi wannan sosai cikin kutubkinsu, babu illa. Wannan kal qabd. In ka tura mushi, ya gani ga sinyanka ga komi, ni ina da jika 500 wurinka, ban san naira ba. Kuɗin nan in sun je sun shiga, an gane, naka ko sun halaka, sun ƙone, ni dai ban san komai, ina da jika 500. Na canza maka da kace in tura lokacin da naira tana 2,000 da kaza da kaza, ta tashi ta koma dubu nawa? 5,000. Ni da jika 500 gare, ban san komai ba. Ga takarda, ko na kai ka kotu na fi ka gaskiya. Zan kaya sai ka biya ni kuɗi na. In kun yi haka yayi, amma idan babu wannan takardar an ci riba malam, dan babu qabd, an ci riba. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam. Ha? Waye? Eh, da ka zo ba, in ka zo ka tsaya a kansa, ya ce ka canza min naira ka bani, sai a kira mai canji. Zo, nawa kake canji? Ga sefa, sai ka damƙa mashi. Ya halitta. Amma in ka zo kuna tsaye guri ɗaya fa, ba a gida za ka ce zan ka, la, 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 ɗan uwa musulmi. Shi canji ba a son a samu jinkiri daidai da mi sagon guda ɗaya. Dole ne ya kasance yadan biyadin. Na'am.
Ka zo kun yi ciniki da mai shago.
Na.
Sai ya hudo kuɗi da ya ce ga jika 40 riƙe, in na je
Ciniki kuka yi? Misalin sallan ya zo ya sayi jika 50, sai ya baka 40, ya ce an jima zai kawo maka jika 10. Babu illa, ko bayan watan ya ce zai kawo, babu illa, me illa? Ya bashi mai halittar ɗauke, zan ɗauki bashi jika 50 bayan wata 5. Ya halitta ko halitta? Ya halitta, bashi ne. Amma me aka samu canji ya shiga a ciki? Zan kawo maka jika 10 an jima, amma a nairan zan kawo maka, ina da naira a gida ban da sefa. Ko ya amince haram ne. Ita shari'a binta ake, ba ta bin mutum. Ko ya amince kai ma ka amince haram ne, yarda ku ba ta tasiri komai a cikin lamarin. Amma babu jika 10 bayan gobe zan kawo maka ko bayan wata ɗaya, babu illa. Canji bai shiga a ciki ba. An gane? Sai dai ya kasance abun ba azurfa ba ne, ba zinariya ba ne. In azurfa da zinariya ne malam, duk a matsayin naira da sefa suke. Bai yiwuwa ne ka zo guna mu yi cinikin azurfa, ka sai na jika 50, ka ce za ka bani jika 40, 10 sai da martala da 50. Azurfa da kuɗi duk abu ɗaya ne. Dole sai an yi hannu da hannu. Jinkiri in ya shiga an ci riba ma. An gane ko ba gane ba? Azurfa da zinariya duka sefa da naira ce. Haram ne ka zo kasuwa ka sayi azurfa a 100,000, ka ba da 50,000, ka ce an lalata ma musulmi. Dole sai an yi hannu da hannu, don wannan me? Sun yi mi ittifaq fil illa, sun yi ittifaq fil illa. Dole kasance yadan biyadin. Ana gane ko ta muke? Allah sa an gane. Na'am. Tayyib.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Kamar misali da wani sai aka buga sefa na kai.
An yi mi?
Sefa na kai.
Na'am.
Za a tura mun.
Aha. Na'am.
Sai ce bai da kuɗi a akawun ɗinsa.
Aha.
Kamar yadda ka bayani ka ce to sai dai a ba mutum takarda. In ba a bai takardar ba, duka mutum biyu ne suka ce ofishin da ya ci da
Duk baki ɗaya kun ci riba.
To shi ne abin da
Ai illar riba, da wanda ya canjin, da wanda aka masa canjin, da wanda ya shaida, an gane, da wanda ya rubuta, duk ubansu ɗaya ne, annabi ya ce. Gaba ki ɗaya, in dai ana wannan cinikin ka gudu ka bar gurin. Dan annabi ya ce wa shahidaihi wa akilahu wa mukilahu wa akhidhuhu wa mu'tiyahu, da wanda ya ba da da wanda ya karɓa duk tsinannu ne har ga Allah. Kuma dukkan su mahaukata za su tashi ranar ƙarshe. In ka ga mutum mahaukaci a ranar kiyama to macin riba ne. Allah ya kare mu. Dan haka a banki an fara wannan abin ka gudu malam.
Sai an buga.
Na'am.
Sai ka ba An buga.
Me?
Kuɗin ka ya kama kaza, sai ce a ban da kuɗi a akawun ɗina, amma Allah ya zuwa gobe.
Ai, haram ne malam.
Sai ka ce yanzu
Haram ne ka ce rubuta mi takarda da shaida wanda ko da ya mutu takardar za ta yi amfani. Amma takardar da ba ko da ya mutu yan wanda kai wannan takarda ba takarda ba ce. Ya kasance takardar muwassaqa ce. Ya mana akwai wannan kin shi da kashen shi da komi. An gane, wanda in ka buga ya buga maka, in ka zo gurin yaran sama ka miƙa za su damƙa maka, ita ce ake amfani da ita. Amma kurin fara takarda ya samu kuɗi rubuta su, wa zai yarda ita? La, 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 wannan ba ta da amfani ma. Dole ya kasance abu madmun kuma akwai siqa a ciki. Ko ina an ka kai za a ce tabbas wannan na wani ne, kashen wani da sinyansa an baka kuɗi. Amma kurin farar takarda ka ba ko mai zama wannan ba za su zamanto ba a matsayin wa'ancan kuɗin ba. Allah sa mu gane. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Aka samu kamar aka san abin da aka gani yayi, mutum ya zo da kawai.
Ban ji ba?
Mutane aka samu aka san abin da shi aka gani, mutum ya zo da ya ba da jika 50, sai wancan ya zo lokacin sai ce ba da sai naira gari sai aka sai da jika 50. Sai aka yi katari kuma wata naira lokacin tana 5,000. To amma lokacin da ya zo zai ba sai kuma naira ta kuma 2,000 ko 1,000. Sai ya ce zai bayar, sai kawai baya da sefa, amma naira zai bayar akan jika. Shi sa na amma tana 5,000 ne.
Da yanda nairan take a yau, haka za a bashi. In ma ka ci riba, in ma ka yi asara, ɗayan biyu ne. Yanda bisi'ir yaumiha, yanda cinikin canjin yau yake, ba ruwa da ranar da muka yi ciniki. Yanzu misalin da na baka wannan jika 50 ka tafiya ka, a lokacin naira tana 2,500 biyar. Yanzu da ka zo ka ce min naira za ka biya ni tana dubu dubu, 1,000, kowace jika 1,000. An gane? To in dai zan karɓi da naira da canjin yau zan karɓa, haramun na karɓi da wancan canji. In ma ka bani sefa, in ma na karɓi da canjin yau. Na'am. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Na'am. Zinari azurfa haram ne. Ko ka zo siyan azurfa ka ba da zinariya, ya halitta a yi ƙari, in baka zinariya tamma 5 ka bani azurfa kilo guda.
Amma in aka samu jinkiri an ci riba. Idza ikhtalafat al asnaf bai'u kayfa shi'tum idza kana yadan bi yadan.
Shi ne na ce kamar yanzu da muke amfani da sefa da naira.
Ya mana.
Zai yi mutum ya je shagon mai zinare ya ci bashin zinare?
La, dukkan su abu ɗaya ne.
Saboda shi ma kuɗi ne.
Ya mana, ai illar azurfa da zinariya ita ce ta gangaro har ta hau akan sefa da naira, duk sun zama uwarsu ɗaya. Da haka in aka yi cinikinsu dole hannu da hannu.
Shi zinare sai dai ka ba da kuɗin da ka saya.
Dole, babu jinkiri.
Ba ni bashin shi.
La la la, abadan, ba zai yi ba, haram ne. Ba duk abu ɗaya ne.
Yanzu mata da suke adashi.
Sai dai ka zo ka ce ka ban zinariya bashi, ka ban zinariya bashi, ya halitta ya baka zinariya bashi, akan bashi.
Ba tare da an yi ciniki.
Eh mana, ba tare da ciniki ba. Kamar misalin yanzu kamar sefa, za ka zo ka ce ka ban jika 500, in ka maka 500 bashi, ya halitta.
Kamar zinare ya ka ce ba ni gram 5.
Na'am, eh, zan maida maka zinariya.
In ya baka, lokacin da ka zo biyan shi kuma sai ka ce to yau nawa gram yake?
Gram yake.
Na zinariya. Saboda ni naira ne ko sai ba.
Eh, in bashi ne babu illa.
Na.
In bashi ne babu illa.
Amma ran da za a ɗauka da sunan cewa nawa yake kaza ne a sefa ko a naira, in na tashi zan kawo ma wani, shi ne.
La la, wannan haram ne. Wannan haram ne. Misalin sai kaman sefa ne, ka ce kaman jika 50 malam, amma ran zan kawo maka wa naira zan kawo maka, la la la, wannan haram ne. Haram ne. طيب. ولا نعم إلا ولا نعم ولا تبيع منها غائبا بناجز. Kadda ku sayar da akwai da babu. Kace wannan yana gida, bayan la'asar zan ɗauko maka, haram ne, haram ne. To mun yi bai'atayn fi bai'a. Me ma'anar bai'atayn fi bai'a? Man ba'a bai'atayn fi bai'a.
Abu ɗaya ne cinikin bashi ne daga kaza, kuɗi fari ne.
In bashi ne bai'atayn fi bai'a.
Bashi ne jaka 11, abin nan a jaka 11.
In bashi ne Jika 10.
Jaka 10.
Yanzu misali ya halitta abu ɗaya ka mai farashi biyu a shagon ka. Misalin ka ce wannan in dai farin kuɗi ne jika 50 ne, in dai kuma baƙin kuɗi ne jika 70. Bashi ya halitta ko halitta ba? Malaman Saudiya baki ɗayan sun ta akan ce ya halitta. Malaman Sham su Albani suka ce bai halitta ba, suka ce bai'atain fi bai'a ne. Suka ce annabi ce bai'atain fi bai'a. An gane? Ma'ana kama abu ɗaya farashi biyu, annabi ce riba ne. Haka suka tafi. Kuma diya malamai suka tafi sun fassara haka, kuma diya sun tafi akan to su wanda suka ce ya halitta, me hujjan su? Su Albani suka ce bai halitta ba. Dalilin su shi me? Man ba'a bai'atain fi bai'a, haramun ne kai ma abu ɗaya farashi biyu. Waɗancan wanda suka ce ya halitta, ya suka fassara wannan hadisin? Na'am. Ha? Duke mutum? La la, kai kana nesa da su ma, ba kama kusa da su. Ba wani duke mutum da aka riƙe. Wani duke mutum da aka riƙe. Na'am. Tayyib, ya suka fassara wannan hadisin?
Kamar misali
Ha? Me daga bashi?
In farin kuɗi ne jika 50, in baƙin kuɗi ne bashi ne kuma jika 70.
Kai asalin mu muna Chad, kai kana Libya. Libya kake ma, ba ka fahimce mu ba. Na'am.
Kamar misali wanda ya yi haka.
Wanda ya mi?
Misali wanda ya yi, misali ya ce jika 50 kuɗi fari ne.
Na'am.
Kenan zai haƙuri riba kaɗan. In kuma bashi ne, kenan zai ɗan ƙara riba ma cikin.
Ya mi? Ba abin da kace malam. Da ana cin malamai sun yi saɓani. Wasu suka tai akan cewa abu ɗai kamar farashi biyu haram ne. Ka ce wannan in farin kuɗi ne jika 50, in bashi ne jika 60. Malaman Saudiya baki ɗaya sun ta akan cewa halal ne. Malaman Sham irin su Nasiruddin Albani da su Awayash Suleim Idi Hilali sun tafi akan cewa haram ne. Dan annabi ce man ba'a bai'atin fi bai'a, duk wanda yama abu ɗaya farashi biyu ya ci haram. To ya za ka wajjaha aqwal kinsu? Ranar mun yi bayani mai gamsarwa kan wannan kinsu. Na'am. Kuma irin karatun naku malaman ku za su mutu babu wanda zai iya riƙe kujerarsu. Ha? Sai dai ku je wani wasu ƙasashe ku ce hayo Za mu yi hayo malami yau, sai ya ce muku jika nawa, an farashin bai ba sai ya kiya, ya kiya. Wasu suna takama yaran mu sun je karatu. Ku bar takama da irin wannan abu, za su je kuma su dawo yanda suka tafi, yanda suka tafi in ba hankali ba. Karatu fa malam ba dabino ba ne fa za ka tamna shi. Karatu in akwai shi akwai shi, in babu shi babu shi, in babu shi babu shi. Su Madina su ko inan ka te malam, in baka je da jari ba malam, haka za ka fito. Kamar kasuwan Difa ce, mai miliyar 1 ya zo ya shiga, mai jika 500 ya shiga, mai jika 50 ma ya shiga, duk 'yan kasuwa ne, ko ba haka ba? Kasuwar Difa suka shiga. Ha? Dan ka shiga, dan kana cikin kasuwar Difa shikenan sai a ce da kai da mai miliyar 1 duk uwar ku ɗaya. Hawa malam, ɗan musulmi. To shi ma haka wanda ya je karatu ma an ba jari tun a gida ba a daku ba, to in an jin bai hankali ba, wa qad dakhaluni bil kufri wa hum qad kharaju bihi. Bihi malam. Dan mutum ya je Sudan, ya je wannan ba jarin larabci, me zai fahimta cikin Laraba? Har suna ta larabcin su, me za ka fahimta? Ba abin da haka yanda ka ji haka za ka fito. Allah malam. Ku tsaya a gida ku yi karatu malam. In kun da ku tukuna kun je can kuna iya ku yi larabci da inda baka gane ba kana iya mai ku yi ja in ja da su, su fahimtar da kai, kwakwalwarka ta ƙara buɗewa. Amma kai baka san, baka iya larabci ba. Idan suka ce maka ish, kana tsammanin me? Ish tabqa yanzu balarabe ya ce maka da Allah malami za ka fahimta? Ha? Laushi ko barabusko? Abin da ka fahimta. Balarabe yana darasin sa malam, yana sa galgaliya da wani wannan ciki. In baka da ku a gida kai karatun su risala ba, larabci irin nan maka bar raina larabcin nan malam, duk akwai shi a cikin su risala. In ka san shi malam, in ka je can kana karatu zaka fa'idantu sosai. Amma kai ka ja ka nan baki daga Enugu, larabcin ma bata gama nuna ba. Sheikh makana ce ya shak, ya shak. Wanne aka je Madina ce ya shak, ya shak, ya ce lastu bi shak. Sheikh zaka je ka ce mai shak, lastu bi shak, ya ce ni ba shakka ba ce. Ya ce tabban laka ma i'rabuha. Ya ce anta tabban laka, ya ce mishi. Wai i'rabin tabban laka, me i'rabin ta wai? Me yasa ta ɗauki fata? Ka san tabbar ka halaka, me i'rabin ta a larabci? Malam da ya kalle shi da ce anta tabban laka, ya ce kai ka halaka, ya ce ya za ka halakar da ni malam? Allah sa mu gane. To don haka wallahi ɗalibai ku tsaya ku yi karatu a gida. Jami'a ba ta ba da ilimi, wallahi ba ta ba da ilimi. Sai an yi karatu a gida. In an je jami'a sai a rinka kwaso nuqat malam, a fa'idantu. Yanzu tun a gida ka karanta umda, ka karanta su fiqh sunna, ka karanta nahwu, ka karanta sarf, da ka je can kurin dora za ka yi manya a shekara za ka dunkule ilimi. Amma kai a nan ma malam baka san arba'una ba. In an ce man abuka, ka ce me man abuka? Kamar wanne da ya zo a ya yi kuskure, ya ce darabtu Zaidun, aka ce kai wannan ba a ce haka. Dan me? Wannan ba larabci, gwaranci ne. Aka ce to, ya ce to ku koya min larabci. Aka ce to zo. Sai aka ce masa daraba Zaidun Amran, Zaidu ya dake Amr. Ya ce dan me? Me yasa ya dake shi? Sai aka ce a abun da ana son a koya maka ba gaskiya ba ne. Ce a tun da ƙarya ne bana so, tun da ba gaskiya ba ne bana so, ku bari ni ƙarya na bana shiga ciki. Kaga wani dole. Aje daraba ana son a koya mashi fi'il madi, Zaidun fa'il, Amran maf'ulun bihi. Yace dan me ya buge shi? Limaza darabahu? Me ya mushi? Aka ce a'a wannan haka za a karantar da kai nahwu. Yace to abun ƙarya ne, ce bana so. To Allah samu gane. In baka yi hankali, in baka yi karatu ka je ƙasashen Laraba, haka za ka kasance malam. Tayyib. Malam an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala jaa Bilal ila sallallahu alaihi wasallam bi tamr barni. Ha? An yi mi? An wuce mi? Tami? Bai'ata fi bai'a? Wannan tun satin sama malam mun yi shi, mun fassala aqwal na ulama a ciki duka. Babu wanda ya riƙe ni, kullum kuna maida mu baya wallahi. Allah shirye mu baki ɗaya.
Kuma za a yi wani darasin baka nan, ba akwai an ɗauka ɗin baka.
Malam, kamar sefa na Chadi wannan.
Ha?
Ɗauka jika 9, jika 10 na Chadi wannan.
Ban ji ba?
Sefa. Jika 10 na Chadi.
Na.
Kamar masu ɗauka
Jika 10 na Chadi da sefa namu. Bambancin. Da ai wannan dama, lamuran farko su yi ittifaki a cikin jinsi, wannan sefa ce, wannan sefa. Wajen kima, in ka je kasuwa, jika 10, wannan sefa, wannan sefa, ko ba ka ba? Amma akwai bambanci ai. Dole su yi ittifaki wajen kimar. In dai dukkan su jika 10 10 ake ɗauka, to haramun ne a yi ƙari. Amma in wannan 9 da rabi ake ɗaukanta, waccan 10 ake ɗauka, to nan ikhtalafa fil qima, babu illa. In ka bani jika 11 na Chad, na baka jika 10 na Niger, babu illa. Amma jinkiri shine haram.
Amma bai siya wa duka 10 10.
Ha?
Amma a ce banki.
La, wannan ai da ne.
Banki ba.
Yanzu akwai bambanci. Da ne, kaman banki ya infisal, kaman su rabu ne ai banki. Da da ake tare, duk ɗaya nan Niger ma haka ake kashe su. Amma da suka rabu ai akwai bambanci ma. Yanzu ka je kasuwa jika 10 na Chadi, ana ɗaukan jika 10? La, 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 ba a ɗaukan. To tun da ya bambanta a gurinmu, wasu ƙasashen ba ruwanmu da su. To nan ga ya halitta kamar wani kuɗi ne daban. Ya halitta a yi canji, a yi ƙari, amma da sharaɗi, hannu da hannu. An gane shi na tambayar ka? Bai. Ha? Na'am, haka ne. Idan kana ƙara fassara zancen ne. Na'am, ya ce illa waznan bi wazn. Ka san da azurfa da wannan ana ɗora su akan sikeli. An gane? Ana ɗora akan sikeli. Don haka wasu malamai suka ce akan cewa illar azurfa da zinariya wazaniya ce, ba samaniya ba ce. An gane? Ma'ana kaunuhuma waznan. Dan ana ɗora akan sikeli, don haka illa shine me? Samaniya ko wazaniya? Kasance wasu kuɗi ne ko kasance wasu ana ɗora akan sikeli? Ana ɗora akan sikeli, wasu malamai suka tafi a kansa. An gane? To don haka kenan kuɗinmu na yau fa ana ɗora akan sikeli? To ta ina ka ɗauko illan na ka sa musu? Ha? La, idan ka ce illan da ta sa shari'a ta haramta wannan ai ƙari tsakanin zinariya da zinariya da kuma azurfa da azurfa, kasancewarsu ana ɗora su a sikeli. Ka san a da idan ka za ka sai zinariya akan sikeli ake ɗora, ko ba haka ba? To kuɗinmu wannan ya aka ka gudanar da wannan illar a ciki? A sikeli ana ɗora, yanzu ana ɗora su kamar zancen da. Ana ɗora sefa akan sikeli? La, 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 la. To illar waccan ta mi? Ta azurfa da zinariya, saboda ana auna su, awo. Yanzu namu ana auna su? To in ka tafi akan malaman da suka ce al'illa wazaniya ce, wannan namu wannan baya gudana ciki. Dan la tuzan. Amma ka tafi akan samaniya ce, kuɗi na kashewa, wa'annan ana kashe ba su ba ne kuɗi. To waccar illar tana gudana akan wa'annan. To zahiriya kuma suka ce babu ma qiyasi. Gaba ɗaya suka ce qiyasi mashirme ne malam. Zahiriya. To ya za a yi? Ha? Kun gane ko? Yanzu wazaniyakin, mun fita daga wazaniyakin. Wa'annan kuɗin ba a ɗora su akan sikeli, ko ba haka ba? To, mu bar wannan. Sai mu je waɗancan malaman mu kafa hujja da su, wanda suka ce kasancewarsu kuɗi na kashewa, don haka Annabi ya haramta in aka zo canji sai an yi hannu da hannu. Kuɗinmu na yanzu illan akwai ta ko babu? Akwai ta ko ba haka ba? To ta ina muka samu wannan illar? Ha? Ta hanyar mun kiyasta me? Wannan kuɗin akan waɗancan, kasancewar su kuɗi na kashewa a wancan zamani. Namu na yanzu ma kuɗi na kashewa, ko ba haka ba? To kenan mun kiyasta wannan akan me? Wa'ancan. Zahiriya kuma suka ce kwata-kwata babu kiyasi. Ya za ka yi da su? Wallahi ku tsaya ku yi karatu malam. In ba ku yi karatu kun san me za a waye gari. Miyagun wanda ba sa ƙaunar Allah ba sa, za su fito cikin rigan musulmi. Bayan shi'a wa malam, diyawa akwai su.
'Yan Kadiyaniya da Mu'tazila da tarkacen da malam suna da yawa. Duk za su huto malam su tallace addini a gurgun a mi masu hikma suka ce binal umuru bi ahli dini ma salahu. Addini zai yi kyau idan wanda suka san mi wanda suke kishin addini idan suka riƙe shi da muhimmanci, suka tallace shi yanda yake malam, yanda sahabbai suka tallace. Wa in tawallaw fa bil ashrari tanqadu. In suka ba da ba suka izare damta samari ba su yi karatu ba, to waɗancan mabarnatan za su ɗo abin su tallace shi yanda suka ga dama, kuma bayan da ka iya. Sun shanye Bukhari da Muslim, in ka zo garwaya ka za su kai ma ɓadda ka za su, kai ma ɓadda ka za su. Allah sai an tashi an yi karatu ba ka ce ni na ci tuwon laushi akwai malamai, mutuwa za su. In suka mutu to wa zai kare sunna? Ha? Dole fa sai ka hana idon ka barci, sai ka yi wannan abin ka yi da gaske. Kai wancan idan ka ce a ni ba ruwana ai akwai malamai, wancan ma zai ce ba ruwana akwai malamai, wancan ma zai ce ba ruwana, gaba ɗaya himmar ta mutu. Sai malaman da suke nan duk idan Allah ya tattare su, annabi ya ce mi walam yabqa ali ittakhadha an-nas ru'usan juhala. Sai jahilai su samu gindin zama, sai su yi katuwar rawani zuwa kan kujera, su ta buɗe littafin mai rinka rikice musu, su kasa ganiya. Kamar wani ne wanda ya je wani baki.